Babu hibzu sirri, babun da yake magana akan rufin asiri ko kuma tsare asirin mutum. Idan mutum ya sirranta maka zance, ka tsare, kar ka faɗawa wani. Wannan yana daga cikin ɗabi'u na musulunci. Mace ta riƙe asirin mijinta, miji ya riƙe asirin matarsa, aboki ya riƙe asirin abokinsa, makwabci ya riƙe asirin makwabcinsa, kowa ya riƙe asirin kowa. To kuma kakan gane cewa wane zancen nan da ya faɗa mun ko abin da na fahimta tattare da shi asiri ne, baya so a faɗa, ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, ya faɗa maka ƙarara, kar ka ba wani labari. To wannan fa ya ɗora ma nauyi. Duk lokacin da na baka labarin da na ce kar ka ba wani labari, na fa ɗora ma nauyi. Wani asiri da ya shafe ni na ce kar ka ba wani labari, wani abin da ya shafi gidana, ya shafi iyalina, ya shafi kasuwancina, ya shafi harkar makarantata, ya shafi ƴaƴana, ya shafi iyayena, gidanmu, family ɗina, na ce kar ka ba wani labari, to mutum ya baka babbar amana, wajibi ne ka tsare. Hanya ta biyu da zaka gane baya so a sani, ka fahimta daga cikin ɗabi'arsa mutum ne wanda in ka ga ya faɗi magana to yakan faɗa ita ne a wajen wanda ya san ba zai faɗa. Dalili, kuna zaune kamar kuku 10, kuma dukkaninku abokanan juna ne ko ƴan uwan juna ne, amma bai ba da labarin ba sai da kowa ta sai ce yauwa dama wani ko ina so in faɗa ma wata magana. Kaga ai ba sai ya ce kar ka ba wani labari ba, domin tunda har sai da ya bari aka baje sannan ya faɗa ma, ya nuna baya son kowa ya sani. To a nan gurin wajibi ne ka tsare masa. Hanya ta uku, ya zo yana baka labarin ga gaina waiwaye waiwaye, wallahi abin da ya kaza da kaza da kaza. Wani zo salamu alaikum, wa alaikum salam, yau sande sande, yayi shiru sai da ya wuce ya tsora. Kaga wannan ko bai faɗa ko bai ce kar ka ba wani labari ba, a fakaice ya nuna maka cewa me ba na so ka ba wani labari. To wannan dole ne ka tsare masa sirrinsa. Abokinka ne, wanka ne, makwabcinka ne, matarka ce, ko ma waye naka. Ko mutum mai mutunci shine wanda ke tsarewa mutane sirrin. Za mu ga hadisai cikin haka. Farko malam ya buɗe da aya ya ce qala Allah ta'ala wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ubangiji ta'ala ce ku cika alkawali, lalle alkawali abin tambaya ne gobe kiyama. Abinda Imam Nawawi yake so ya ce, na daga cikin cika alkawali tsare sirri idan an baka. Domin idan ka yayata sirri na ko sirrinsa ko sirrinta, to wannan ya nuna kai baka da kiyaye alkawali, ka saba alkawali kenan. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, inna min asharrin nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajula yufdi ila al-mar'a wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Rawahu Muslim. Wato mafi sharrin mutane matsayi a ranar tashin kiyama, ar-rajula yufdi ila al-mar'a, mutum ya je ya sadu da mace, wato
Kuntu awjada alaihi minni ala Usman, sai na fi jin haushin shirin da ya mun sama da wato nuna rashin sha'awa da Usman ne. Da Usman nuna shi ba zai aure ba, ba ji daɗi ba, amma shi Abubakar yanzu shiru da ya ma sai ya ba ni haushi sama da abin da Usman ne. Wannan Umar ke faɗin wannan magana. Falabistu layali, na zauna waɗansu kwanaki shiru. ثم خطبها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sannan sai manzon Allah ya nemi auren Hafsa. Fa ankahtuha iyyahu, sai na aura masa. Falaqiyani Abu Bakr, bayan an daura auren sai Abu Bakr ya zo ya gamu da ni. Fa qala, ya ce la'allaka wajadta alayya hina arafta alayya Hafsa, mai yiwa ka yi fushi da ni lokacin da kai mun maganar Hafsa, falam arji ilayka shay'an, ni ko ban ce da kai komai ba. Qala Umar, qultu, sai Umar ya ce, sai nace na'am Abu, na'am, ya ce gaskiya ne na ga haushi. Kaga babu wannan munafurci. In ne zai ce ha wallahi ba komai, kuma suke ne ba komai, ba komai, ko ne ko dole sai ne kare a dole da kare da kuma gaskiya ko da ba da ne.
قال أبو بكر، sai Abu Bakar ce da shi fa innahu lam yamna'ani an arji'a ilayka fima arafta alayya, fa abin da ya hana in baka ansa cikin abin da ka duro min ka duro da shi na auren Hafsa, illa anni kuntu alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad zakara, sai dan ni na samu cikakkiyar masanar manzon Allah ya ambace ta. Falam akun bi ukhfiya sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu yanda za a yi in fallasa sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau taraka Rasulullahi, inda manzon Allah ya ƙyale ta ya fasa auren ta bai aure ta ba, qabiltu, da ni zan zo in karɓe ta in aure. Amma a lokacin ba daidai ba ne maka in ce baka bana, ba daidai ba ne in ce maka ai manzon Allah ya ambace ta, inda manzon Allah bai zo ya faɗa maka ba sai da abin ya faɗa. Dan me ni zan zo in yi in zo in faɗa ko bai aiko ni ba? Dan Allah ka duba ladabi zaman sa. Wato wannan ya nuna idan kai wa ɗan uwanka wani abu bai dace ba kuma kaga alamar ranka din ya faɗi, yana da kyau ka kira shi kai masa sharhi da bayani cewa abin da ya saka kaza ya faru kaza da kaza ne, sai haƙuri, na san ranka ya ɓaci lokacin da kaza ta faru. Kai kuma ɗaya ranka din ya ɓaci ka ƙwarai da gaske ya ɓata ka ji daɗi ba, to amma kaza da kaza da kaza shi ke nan magana ta da kawo. Eh, ya halatta ka ce da mutum zuwa aure yarka, ya halatta ka faɗa masa. Sai dai kowane zamani da kowane gari da kowane yanayi sukan lura da mutanen ne. Idan ka yarda da nutsuwar mutum da imaninsa da addininsa, mutum bai na gari, farko ba zai je ta yaya ba, ai wani ya ce in zo aure, duk inda ya je majalisi zance ya daɗi, ai wani ya ce, duk inda ya je ya tare shi ko ya ta kalmar ko ai wani ya ce in aure kansa. Wannan rashin mutunci ne, wannan ba daidai ba ne, gaskiya ba daidai ba ne, ba san ba daidai ba ne ba. In wani ya ce ka aure kansa, ai mutum ta kai, mutum ta kai. Kuma a nan kai da za ka ce wani zuwa aure kansa, ya kamata ka ga cewa akwai kafa'a tsakanin wani da wani. Kafa'a ce ne dacewa da juna. A nan dacewa da juna ta fuskar addini da halayya. Kana ganin wani mai addini ne kullum a masallaci, to kuma ƴarka ɗin haka take kullum mai addini ce, tana sallah, ba ta wasa, ba ta warki. Kar ki bawan Allah na gari dan kawai kai kana son ƴarka ta samu miji na gari, shi ko baka yi masa fatan ya samu mata ta gari ba. Ka je ka kawo ƴarka wata ba ta tarbiyya, sai ta wahalar da kaga a nan gurin idan kai haka baka kyauta masa ba, baka kyauta masa ba. Don ko haka ne kake bayani, to amma ka san aure sai da haƙuri, ka san dai a taimaka dai a faɗakar da ita, mun na mu ƙoƙarin amma dai a ci gaba wajen karantarwa, ko ba haka ba? Ya irin su masu ƙoƙarin ko ba faɗa idan ya ce bai komai ba, za zai tafi ai zai tafi. Ma'ana dai zaman amana ake so a yi da mutane, zaman amana ake son a yi da mutane. Da aka samu wannan kafa'a dacewa da juna ta fuskar ɗabi'a da halayyar su. Shi kuma duk wanda aka ce wani zo ka aura, ba fa sharadi ba ne dan ka ce zuwa aura ko kina aura. Ta iya in aure ta iya wani dalili ya zo in ka aure ta. Dan shi aure ana gina shi ne akan soyayya. Ita kuma soyayya ba a so ta a kasuwa. Akan haɗu a ji ana son juna a karan fari, kila sai haɗuwar ta ne. Akan haɗu ko su dubu za a haɗu ko ba za a so juna ba. A gaba da yadda za a gina haka, za a gina aure ba a kan soyayya. Da haka dai yana da kyau mu kalli waɗannan ɓangarori. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Qawluhu ta'ayyamat, da yake ita Hafsa ta'ayyamat, da yake nufi sarat bila zawjin, ta zama ba ta da miji, shine ta'ayyamat. Da haka matar da ba ta da miji ake kiranta al-ayyimu, al-ayyimu. Haka ma namijin da ba da mata akan ce masa al-ayyimu. Jam'in sa al-ayama, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ko auren da marasa auren cikin su su ne al-ayama, samari da ba su da aure ko ƴan matan da ba su da aure ko zawarawan da ba su da aure ko gwagwaran da ba su da aure, al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Ta'ayyamat ma'ana sarat bila zawjin kenan. Wa kana zawjuha tuwfiya radiyallahu anhu, mijinta ko mutuwa yayi. Wajadta, lafazin wajadta na nufin gabinta, ma'ana kai fushi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kunna azwajun nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda lam yughadir minhunna wahidatan فأقبلت فاطمة تمشي ما تكفئ مشيتها من مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا. An karɓo daga Ummu Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Tace kunna azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam inda matan annabi sun kasance a wurin sa wani lokaci, lam yughadir minhunna wahidatan, Babu ɗaya da ta bar wajen. Lam yughadir minhunna wahidatun, ba ɗaya da ta bar wajen. Fa aqbalat Fatima tamshi, sai kawai ga Fatima ta shigo cikin gida tana tafiya. Ma tuqtu misiyataha min misiyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tafiyar ta ba ta taɓa kuskurewa irin tafiyar annabi ba ko da take ɗaya. In ka ga Fatima tana tafiya kawai za ka ce annabi na tafiya, bambancin kawai ita mace ce shi namiji. Wato mu kaiwa matuƙa wajen kamar ke. Wato ka duba Aisha ta take rawaito wannan hadisi take magana akan Fatima. Ina da sun shi a cewa ba ga maciji tsakanin daɗin gidan annabi da matansa. Kaga ban san banza ne wannan. Falamma ra'aha rahaba biha, yayin da annabi ya ganta sai ya maraba da zuwanta. Wato annabi na tausayi kenan. Kuma wanda ya zo shi ake wa maraba. A yanzu ko kai ne magidanci karka ta shigo, a wancan sun da zuwa yanzu daga ina ko dawa yanzu kuka fito, haka dai ta ji ana maraba da ita da sauransu, ta zo gida kenan. An fahimta ko? Wa qala marhaban bi ibnati, ya ce marhaban da ƴata. Thumma ajrasaha an yaminihi aw an shimali, sannan ya zauna da ita a damar ko a hagunsa. Zo zo zauna, zo zauna da ta zauna kusa wa banta yana da daɗi. A tana mata ƴarka gaba da kai a daki. Ma'ana ko kuna gidan miji ko ta haye ya mace tana son miji baban ta tana da zo zauna zauna. Wannan rahama ce, jin kai ne, tausayi ne. Sai dai yawanci al'adar wani lokaci mun saba da haka. Sai ga ana nesa da kuma tana da kan gefe da tana da ganin in ta tana da kan za ka zo tana da bakin ƙofa. Ba wai na ɗaki ina ko ana lafiya lau lafiya lau. Dan yawa. Ba raba ba. Wallahi. Ba raba ba ba tausayi. Wani balarabe kawai ya ga manzon Allah ya sumbaci yaro sai ke cewa wallahi ko daga ya go ba sai ban taɓa sumbata. Manzon Allah ya zan yi da an cire rahama cikin zuciyarka? Ya zan yi da kai idan an zare rahama a cikin zuciyarka? Kana da goma ko ɗaya ba ka taɓa sumbata ko ba, ka dai kuɗi din ga kuma kun dama ko hagu ko akan gojinsa ya ji sanyin cewa mahaifinsa ya abin da kansa ba ka taɓa yin wannan ba, ya zan yi da kai idan an cire rahama a zuciyarka? Manzo Allah ya zo da ita a damansa ko hagunsa. Thumma sarraha, sannan sai ya faɗa mata wata magana sirri. Wannan shine maganar Imam Nawawi. Me yasa manzo Allah ya faɗa mata ita kadai bai faɗa sauran mata ba, duk suna nan ba, amma sun ya faɗa mata ta maganar sirri. Kaga baya son sauran su. To daga nan ba me ya faru? Fa bakat buka an shadida, sai kuka kuka mai tsanani. Falamma ra'a jaza'aha, yayin da ya ga firgitinta, ta firgita matuƙa ta damu. Sarraha saniyata, sai sake sirranta mata wani zance karo na biyu. Fa dhahikat, kuma sai aka tafi da dariya. Fa qultu laha, Aisha tace sai nace da Hafsa, sai nace da wato Fatima, khassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min bayni nisa'ihi bisirari thumma anti tabkina. Yanzu ce manzon Allah ya keɓance ki da wani zance ke kaɗai, ko ma can bai faɗawa ba, sannan kuma ki zo kina kuka. Aisha take cewa lallai abin da ban mamaki. Ya in yake aka yi wannan kawai a keɓance ni kaɗai ba, ai wannan wata duniya ce ta daban, wannan sai in yi wani kuka ba. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Aisha tace yayin da annabi ya tashi, sa'altuha, sai muka bai fata sai me yake da ke ne? Bai sirranta miki magana ta farko da bai yake da ke? Ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, me annabi yake da ke? Kana sai tace ma kuntu ufti ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sirra. Da kai ba zan taɓa sallata sirrin annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zan yaɗa sirrin sa. Falamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da annabi ya cika Allah ya karɓi rayuwarsa. Qultu, Aisha tace sai nace azamtu alayki bi mali alayki min al-hajj, ina yi miki rantsuwa sannan ina tunatar miki abin da nake da shi a kanki na haƙƙi a matsayina na matar babanki, matar uba kuma ai uwa ce. Lama haddathuni ma qala laki Rasulullah, sai kin faɗa min abin da manzon Allah ya faɗa min. Aisha ce ta samu Fatima ni ba an yi abin da ke faru har ma annabi ya bar duniya, amma Aisha tana sanar da wannan, tana son ta sani idan wata ibada ce aka faɗa mata mai romo ya za ta yi, in wani aikin alkhairi ne kuma ya za ta yi. Fa kana sai ta ce amma al'ana fa na'am, tace yanzu kam zan iya faɗa ba wani batun sallar sirri tunda annabi ya riga bar duniya. Amma hina sarra li fil marrati al-ula, amma lokacin da ya sirranta mun zance a karan fari, fa akbarani, ya bani labari ne cewa Anna Jibril kana yu'ariduhu alqur'ana fi kulli sanatin marra. Malaika Jibril yakan zo ya karance masa alqur'ani a kowace shekara sau ɗaya. Aw marratayn ko sau biyu. Wa annahu aradahu al'ana marratayn. A yanzu ko gashi ya karance masa shi sau biyu a karan fari. Wa inni la ura al-ajala illa qad iktaraba. Ban tsammanin ajali na face yana dab da ni. Tun da har mala'ika Jibril ya zo akwai sauka biyu cikin wannan watan azumi, to ina ganin ajali na kusa. Abin da manzo Allah ya faɗa wa Fatima. Fattaqillaha wasu idan ta Allah ta kasance ki tsoron Allah ki haƙuri, kar ki raki, kar ki kuka irin na jahiliya dan baban ki ya fita. Fa innahu ni'mat salafu ana laki. Ni zan zame miki madalla da magabaci ni a gare ki. Riga ki zuwa alkhairi ne a gare ki ba sharri ne. Manzo Allah lillahi Fatima kan wannan sarki. Qalat tace fa bakaitu buka'i alladhi ra'aytu. Sai ke ga na yi wannan kukan da ke ga na yi. Kuna cewa zan rabu da shi. Zan rabu da mahaifina wannan sai sa kuka. Falamma ra'a jaza'i, yayin da ya ga razani da firgicin da na shiga ciki, sarra lisaniyata, sai kuma ya sirranta mun zance karo na biyu. Fa qala ya Fatima, ya ke Fatima, ama tarbaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin? Shin ba kya so ba ki yadda ba ki kasance shugabar matan mu'mine gaba ɗaya? Aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, ko ki zama shugabar matan wannan al'umma? Idan aka baki wannan labarin cewa ke ce shugabar matan wannan al'umma ta manzon Allah gaba ɗaya, haka zai faranta muku, za ki ji daɗi? Ko ce fa ba ki ba ki allazi ra'ayi. To da sai labarta mu wannan shine ne wannan dariyar da ke ga na yi dariya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan kuwa lafazin na Imam Muslim. Hadisin ƙarshe a wannan babi, wa an Sabit an Anas radiyallahu anhu qala أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ألعب مع الغلمان. An karɓo daga Sabit, shi kuma daga Anas dan Malik. Anas yake manzon Allah ya zo mun ya same ni ina wasa da yara. Kun san Anas yana cikin yaran sahabbai, cikin sahabban manzon Allah, yana cikin yara matasa. Fa sallama alaina, to manzon Allah ya mana sallama. Wannan ke nuna tawadu'un annabi, yara kanana ma in yaga suna wasa zai ce assalamu alaikum, sai ya musu sallama sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'athani fi hajatin, sai ya aike ni wata buƙata. Fa abtatu ala ummi, wannan yasa na yi latti ban zo wajen mahaifiyata ba da wuri, ta ɗauka ina wajen wasa, turu har ban zo ba san cewa annabi ya aike ni ba. Falamma ji'tu, yayin da na zo, qalat sai ta ce da ni ma habasaka, me ya tsare ka baka dawo da wuri ba? Fa kuntu sai nace ba'athani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi hajati, ai manzo Allah ya aike ni da wata buƙata. Qalat sai ta ce ma hajatuhu, wata buƙata sai ake ka? Qultu sai nace innaha sirru, babu sirri ne ai. Ina yaro ba, babu sirri ne, sirri ne. Qalat sai ta ce la tukhbiranna bi sirri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ahada. In ko haka ne to kar ka bai kowa labarin sirrin annabi, riƙe auren kai da kai. قال أنس، أنا ذكي والله لو حدثت به أحدا لحدثتك به يا ثابت. Yace wallahi da na taɓa baiwa wani wannan labarin sirrin da na faɗa maka kai Sabit, amma ban taɓa faɗa ba da sai in ba ban faɗa maka. Manzo Allah ya aike ni wata buƙata. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito shi, wa rawahu Bukhari ba'dahu mukhtasaran. Wani sashi na hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi amma a taƙaice. Waɗannan ladabba malam idan da za mu siffanta da su mu tsora ta tsakaninmu da iyalinmu a gida, da Allah tun da sai idan ya je ya ɗan yi ƙoƙarin ko ta saura ya yi ita kan wannan. Wanda yake da ya'ya na kusan sun kai shekara 5 6 sun fara shiga firamare, duk ko da su akan wannan gurgurai da kuma wasu muhimmancin sirri a cikin rayuwa. Yanzu kun ga yadda wannan yake mana illa yau a rayuwar mutum siyasa babu sirri, a rayuwar mutum da arzikin kasa babu sirri, addini babu sirri, abokan adawa komai za su iya cikin sirri, amma mu musulmi babu da sirri. Yanzu dan Allah muna da Riyadus Salihin, ya kamata a ce babu da sirri. Da dai waɗannan hadisai da cikin Riyadus Salihin. Wannan shine illar da ke cikin ake karantar da mutane hadisin manzon Allah. Ai ya kamata a ce kowane masallaci ma ana karantar da hadisi, musamman littafin Riyadus Salihin. Ya kamata a ce a kowane zaure da za a samu kusa to kuma darasin ƙarshe mun da sun ƙarshe kai buɗe Riyadus Salihin, kowa ya buɗe ya ji. Ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba wannan. Rayuwa tare da zamanin annabta ko ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya kuma da wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sallam.
Eh?
Wani mutum da ya gida su ne sai ba gaba ɗaya babu sirri a duniya.